Saboda wahala ce duniya, samunta ba ta hanyar Allah ba, ɗaukakarta da girma ta duniya ba ta hanyar Allah ba, duk wahala ne, ɓacin rai ne, don mai kaucewa ne. Duk ni'imar kuma da za ta kauce ta zama Allah sarki, girman da zai kauce ya zama Allah sarki kamar ba shi ne wane ba, to wannan da babu shi ya da shi gara babu shi tun farko. Saboda haka abin da ya kamata mu muminai mu yi, mu koma mu kama Allah. Idan ya ba mu girma daga gare shi, mun samu na dindindin. Idan duniyar ce ya miƙo mana ya ba mu don muna son sa, ba ita muke so ba, mun samu ta dindindin, ba mu ba wai wai, ba mu ba jin haushin wani yana da shi ba mu da shi. Shine mai waƙa yake cewa a taƙaice dai duniya baki ɗayan ta ɓacin rai ne. Innama duniya qutam. In an ce ga duniya fassara mana ita, ka ce wahala ce da ɓacin rai kawai. Ba komai cikin duniya sai ɓacin rai. Ko mutum bai san bihin ba ya san wannan. Alfazazi ma yana cewa ba komai ba ce duniya sai kaburbura da jana'iza. Wa ma hiya illa akbarun wa jana'izu. Wane ya mutu, kabarin wane, wane ya yi kaza, wane tashin hankali kakaf shi ya fi yawa a duniya. Don haka sai ta zama baki ɗayanta duba zuwa aglabiya duniya fitina ce, tashin hankali ne. Dama haka Allah ya ambace ta. Abin da ake nema kuma babu shi a duniya, jin daɗi ba babu. Ka kai duk inda za ka kai da samun duniya, sai ka zo kana kirgawa, kana lissafawa, kana ya za ka yi. Ba yadda za ka yi, lokaci ya isa kawai rami za a tafi a tsinci a girba abin da aka shuka. In khairan fa khairun, in sharran fa sharrun. Saboda haka sai mutum ya gama kaiwa inda duk zai kai na ƙwalƙoluwa a duniya, kafin ma a kai shiga kabarin sai mutum ya fara nadama kamar ba shi ne wane ba. Wannan kowa ya san haka. Idan ko aka kai ƙarshe aka shiga ramin kabari ba tare da yin riƙo da girmamawa da fifitakar Annabi Muhammadu ba, duniyar aka sa gaba ita ce Allahn, ita ce annabin, ita ce komai, ba girma, ba mutunci, ba alfarma, ba komai sai duniya. To nan za a shiga nadamar da ba za ta yi fa'ida ba in aka shiga kabari. Allah ka kiyaye mu. Ta kai ta kawo wasu don tsananin son duniya, ko taimako ba taimako ba ma, sadaka ta wajibi ko zakka ba a iya yi, balle a yi sadaka ta ɗau'i a taimaki bayin Allah. Sannan mai waƙa ya ce an ganar da ni, na gode. Mafi yawan abin da yake cikin duniya abin zargi ne. Duk inda ka kai da wani tsantseni, inda duk ka kai da kamewa, ta in dai ka kutsa wa duniya, wallahi sai ka zama abin zargi. Ba abin da za ka riƙe ka zama Mahmud, farkonka da tsakiyarka da ƙarshenka, illa Annabi Muhammad. Amma inda duk ake zuwa a nemo duniya, a zubar da mutunci, a bi layi, a bi fajirai, je ka sai ka yi nadama. In kuɗin ka je ka nemo ka samo aka gan kama da yawa da su, ko da za ka san wa wasu ma zargin ka suke, wai me kake na ina kake samu, kaga abin ya zama abin zargi. Amma ba za ka taɓa ganin wani rikirkitacce, ruɗaɗɗe, gigitacce cikin son Allah da Annabi Muhammad ba a ce ana zarginsa, sai dai ana son sa. Saboda haka ‘yan uwa, duniya a bar zargi ce, samun duniyan ma. Sannan idan girma ka kai ka kai ka kawo, har ka kai ba a iya ganin ka, sai an cike takarda, sai an aika, sai an rubuta. An ka taho ma ana dukan bayan Allah a kauce, ana jiniya, ana ihu, kowa ya san haka ko? Yana da iyaka. Izuha masalub. Idan mutum ya sa wannan rigar, saurara, zai cire ta da an jima, ya zama da kai da shi kun zama kai taka ma bata ciro ba, saboda riko da Annabi Muhammad. Wannan idan mutum bai lura da haka ba, zai wahalar da kansa, ya rayu a banza, ya ƙare a wofi.
Ƙaddara ka daɗe ka kai shekara 100 ko a baka shekara 200 ma. Idan baka samu girma na dindindin ka samu shiga hadarar Allah da Annabi ba, ko menene sunanka zero. Saboda haka girman duniya abin suncewa ne da gaugawa. Nan da nan za a zama babu. Sannan duniya, kar ka sake da duniya, kar ka zama kana mai karkata zuwa neman duniya, kar ka zama wawa, kar ka zama shashasha. Shine abin da ake cewa ɗan iskan gari. Abin da ake ce shi ba abin da ya dame shi sai abu biyu. Ɗan iskan gari wanda ba ruwansa da halara Allah, ba ruwansa da hadaran manzon Allah, shine Laraba suke ce masa uluk. Da shi da dabba ɗaya ne. Abin da ya dame shi, wane irin riga zan sa in fita kowa, me zan ci in ji daɗi, lubsuhu summa da'ami. Kar ka zama haka. Kar ka karkata izuwa duniya ko izuwa ma'abota duniya. Wanda ya ce duniya yake nema, lalle ita ya sa gaba, sai ya zama wane, sai ya samu kaza, to ƙarshen lamarinsa nadama. Kai ma'abotanta ma guje musu, kar ka zauna kusa da su. In sun ce masoyansu ne, kai ma masoyinsu ne, yi musu addu'a Allah ya ba ku nasara, mu dai muna nan zawiya. Ƙaurace musu fa. Nasu ba inda zai je, ka riƙe Allah naka ne dawwamamme. Allah kai mana haka.